Ana ganewa? An samu wani matashi da ya fito, wani matashi ɗan nan yankin Suleja, ya fito ya fara wa'azi, ana ganin shi a midiya. Mafi girman aikinsa, abinda mutane suke gani wa'azinsa, kaso 90 ko 95 yana ƙarewa ne a zagin malamai. Ana ganewa? Da kuma rashin iya magana. Ban taɓa jin wa'azi mai tada hankali ba irin wa'azin wannan matashi. Amma kuma duk da haka yanayinsa na gwada mutum ne mai son a yi addini. Irin hamasan nan ce ta kai shi, wannan saitin ne ba a samu ba. Ana ganewa? Da na ga yana irin wannan kwaɓa, ni na fi sha'awar in kira ka in yi magana da kai akan in je mimbari in maka magana. Na nemi nambarsa ruwa a jallo ban samu ba, kuma ni ban ɗauka nan kusa yake ba ma, sai daga baya na gano nan yake, sannan ma wasu sun je sun zauna da shi gashi gashi. Wannan sai ta kau. Tun da nake ban taɓa yin magana a kansa ba, sai jiya na yi wani tsokaci a kansa. Na faɗi waɗannan kurakuran da yake yi hatta a kan Sheikh Ɗahir Bauchi. A wurinsa Sheikh Ɗahir Bauchi kafiri ne kaɗa. Wannan kuskure ne, kuma takfirul mu'ayyan ne, ba haka. Yana da mabiya, yana da jagoranci, shugaba ne, dattijo ne. Idan da wani zai zo daga wancan tsallaken yana kiran malamanmu haka, za mu ji daɗi? Ba haka ya kamata ba. Abin da yake yi, ka bid'antar da abin da yake yi da kuskurantar da abin da yake yi, amma ka kira sunansa ƙarara ka zazzage shi, mutumin banza ne, kaza kaza, wannan tamfiri ne, ba da'awa ba ce. To yana daga cikin abin da matashin yake yi. Idan ya dawo kan malamanmu na ƙungiya, in ka ga yadda yake jahiltar da su, malaman fada, 'yan demokaradiyya, walakanci iri-iri, ba girmamawa a ciki. Ai ko ba komi, duk wanda ya dubi fuskar Sheikh Abdullahi Balalau ya san lokacin da ya karɓi shugabancin ƙungiyar nan, farin gashi nawa ne a fuskarsa. Amma yanzu fa, hatta ka duba Sheikh Kabiru Haruna Gombe, matashi ne, amma yau ya kai dattijantaka ta riske shi, ko ba haka ba? Yau ya kai dole a rubuta Sheikh Kabiru Haruna Gombe cikin dattawa. Ya aurar, ya haifa, har ya aurar, ya kai ga jikoki. Kaga ba yaro bane. To amma idan wannan matashin ya tashi magana akan shugabanninmu na ƙungiya, babu ladabi, babu mutunci, ba mutuntawa, sai yana kausasa murya. A wurinsa wai Fantami ma ba malami bane. Yace shi Fantami ba ma malami bane. Duk ƙasan nan, kai duk duniya an shaida Fantami malami ne na gaske. Ana ganewa? Yawwa, Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, har yau in ka ɗauko kasasuwansa tun yana karatuka a Bauchi da Gombe, za ka ƙaru da ilimi. Fantami malami ne, bai yiwuwa ka ce Fantami ba malami ba ne. To da na gani da nake so in gan shi mai nasiha, to tun da ya ce Fantami ba malami ba ne, to ka gani ba a magana ta, ko ba haka ba? Na ce to ina jin abun ya yi ƙarhinmu duka. Ina jin waɗannan maganganu wannan matashi yana yi, tare da in ka saurare shi yana yin maganganu na tauhidi, kuma haka suke a tauhidi. Yana yin maganganu na aƙida, kuma haka maganganun suke a aƙidance, amma ba ya da hanya, ba usulubi. Duk wanda ya ce maka za a iya yin wa'azi ba usulubi, wallahi ka ce ni na ce ƙarya yake. Kowaye ya ce za a iya yin wa'azi amma ba za a bi salon da ya dace ba, wallahi ba zai yiwu ba. Da usulubi bai da amfani, da Allah bai cewa Annabi Musa da Harun faƙula lahu ƙaulan layyinan. Duk duniya ba ɗan iska irin Fir'auna, domin shi ba wai kafirci yayi ba, cewa ya ana rabbukumul a'la. Amma duk da haka ya aka da shi, aka ce faƙula lahu mai ƙaulan layyinan, ku ga mai magana mai laushi don fatan mu ya shirya, la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Jama'a, muna gane wannan? Kuma haka aka yi. Annabi ya aiki Mu'azu dan Jabal, ya ce farko ka fara musu da tauhidi, in sun karɓa ka yi kaza, in sun karɓa ka yi kaza, wa iyyaka wa kara'ima amwalihim. Saboda abi usulubi, a yi a hankali, bi tadarruj.
Da haka usulubi, Alƙur'ani ya zo da usulubi. To shi wannan matashi baya da usulubi. Na san duk kuna sauraron shi. Haka yake, yayi ta kafta maganganu yadda ya ga dama. Idan ya zo magana kan demokradiyya, kai ka ce yana so ne ya ƙwace gwamnati kawai shi ya kafa gwamnati. Wato duka hamasa ce. Wannan tarbiyyar da muke yi a hankali, shi bai samu wannan ba. Yanzu in ka tashi daga nan, in dai kana bibiyar karatun nan, to duk inda za ka je, za ka je cikin natsuwa, musamman in kana nazari. In dai kana nazarin wannan tsare-tsare da malamin nan ya kawo kuma ka bi su, ko ina ka je da'awarka ba za ta samu matsala ba. Amma kaga wannan yaron, duk wanda ya saurare shi bai sha'awar ya sake sauraron sa. Muna ganewa? Tare da cewa yana faɗan maganganu, ina maimaita wannan, masu kyau na tauhidi, masu kyau na aƙida, kuma haka suke. Amma yadda yake cin mutuncin malamai, ya zagi Izala, ya zagi ɗariƙa, ya zagi na gwamnati, kuma zagi na cin mutunci, ba haka ya kamata ba. To sai aka samu matsala, aka ce an dakatar da shi daga wa'azi. Haka ne? Shi yasa na ce dakatarwar ta yi, wannan zai bayu ya tsaya yi tunani, ya gyare-gyare akan kurakuransa. To maganar da na yi jiya, Allah ya sa yau sai ya samu namba ta, sai ya kira na. To ina ganin a minti 25 da muka yi waya, to ina jin bai fi minti 1 na bashi ya magana ba, kamar yadda ka san neman shi nake, na sa a kamo man shi. An lura ko? To amma abin da na fahimta a wajen shi wannan matashi bin Muhammad, a dai tattaunawar mu da shi ta yau, ni ɗabi'ata ba na rekodin magana da muka yi da kai, bai yiwa, domin cin amana ce. An lura? To amma abin da muka tattauna, saboda muhimmancin shiga 'yan uwa, duk waɗannan kurakuran da na faɗa muku yanzu, sai da na gaya mai su hada ƙari ma fiye da su, don mun yi minti 25. Na ce to ni ina maka magana ne a matsayin ɗan uwanka musulmi, kuma ɗan uwanka almajiri, kuma wanda yake son ka da alheri. Waɗannan malaman da kake ta zagin su, kana maganganu a kansu, Sheikh Abdullahi Balalau kana ce mishi Izala A, da Sheikh Sani Jingir kana cewa Izala B, kamar yadda kake faɗa. Waɗannan bayin Allah su suka yi wahala suka dasa sunnan nan a ƙasar nan, shimfiɗa suka yi, yau mu muka hau kai. In ba su ba da yanzu muna cikin mushrikai. A ƙwarai kuwa, nawa kai? Na ce mishi to in akwai amana da girmamawa tsakaninmu da su, sai girmamawa da alasan barka, amma ba zagi da cin mutunci ba. Abin da kake ya saba. Ba wai ba a gaya wa malami gaskiya ba, ko ba a gaya wa shugabanni gaskiya ba, tunda su ma suna gaya ma wasu, ai dole a gaya masu. Amma me, akwai faɗan gaskiya, akwai kuma cin mutunci. Kuma abin da kake faɗa wa Sheikh Ɗahir Bauchi, kana ce mishi Ɗahir Bauchi kafiri ne, wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Yawwa, da Sheikh Abubakar Gumi da ya zo ƙasan nan yana wa'azi, zai kirawa ne ce ka kawo min ƙasar ɗaya da ya ce Dahiru Bauchi kafiri, da ka kawo ƙasar ɗaya da Sheikh Abubakar Gumi ya zo na ɗa'anin wani. Karatu kawai yake yi, kuma da karatu aka yi mai aka gane. Jama'a mun fahimta? To abin da nake ni, abin da ya zama albishir gare ni, in dai yadda ya mun magana da yadda na ga tattaunawar mu, ina kyauta zaton ya yadda da abubuwan da na faɗa mashi. Wannan shine zatona da shi, saboda na yi mishi maganganu. Idan ka ɗauki magana daga zuciyarka, tsakaninka da Allah kake gaya wa mutum, to wannan magana zuciyar shi za ta tafi. Ana ganewa? Amma in magana kai ma daga bakinka take, to iyakar ta kunne. Magana daga zuciya, zuciya take zuwa. Amma abin da ake masa na jifa shi da Boko Haram, nan kuma ba adalci. Ba wani ɗan Boko Haram ba ne, amma yadda aka faɗa ya ɗauko wasu abubuwa na wato usulubinsu, abin da tsare-tsarensu na yawwa, amma ba ɗan Boko Haram ba ne. Iya fahimta ta da shi, duk da ban zauna da shi ba, amma in dai da karatunsa za a yi masa hukunci, ba za a yi mashi hukunci, a yi mashi ilzami a ce dole ɗan Boko Haram ba ne, ba adalci. Kuma mu daina wannan ɗabi'a, dan ka saba da mutum kawai ka ce mai ɗan Boko Haram, ba daidai ba ne. Ka dai bar shi a matsayin mai kuskure wanda yake katobara, kawai ɗan katobara ne, amma ba ɗan Boko Haram ba. Yawwa, ba ɗan Boko Haram, bai ɗau makami. Kai, na taɓa sauraren shi yana suka Boko Haram, yana suka aƙidar Boko Haram. Na saurare lokaci da yawa.
Yana suka su kuma yana faɗan kurakuransu. To amma shi ma akan me yake? Akan kuskure. Jama'a, muna ganewa? To a yi haƙuri da wannan shimfiɗa da na yi, saboda me? Munasaba ce ta zo na rashin samun mafaɗi. Ne mushi bayan na ce, ka ganne? Ce eh. Na ce akwai Sheikh Abdulrahman Azzamfari, akwai Sheikh Ishaq Zango. Ne ta kawo mishi malamai, na ce kaga malaman ne? Ce eh. Daga ciki akwai ɗan uwa mai albarka, Sheikh Alƙasim Hotoro, Sheikhul Islami kenan, Sheikh Alƙasim Hotoro, ajiyar Allah Rabbul Alamin. Ana ganewa? Za mu yi karatu wani lokaci 10n dare, 11 dare, zan ga kiran shi, yana ce min Abul Iyal. Zai ce to ina ga abu kaza da abu kaza, a je a gyara abu kaza da abu kaza. Waɗannan bayan Allah da Allah ya azurta mu da su suna ce.